To, kamar yadda kuke ji, kama Nafisa Abdullahi, jaruman masana'antar Kannywood, ba shi da alaƙa da Kannywood. Wanda mutane sun yi noticing irin maganganun da Nafisa Abdullahi takan yi akan wasu abubuwa da suka shafi addini. Idan aka ce addini, an taɓa ɓangaren aure da zamantakewar aure, an taɓa addinin Musulunci. Wanda Nafisa Abdullahi tana magana ne akan cewa ba za ta iya yin aure ta zauna wani namiji ya dinga bautar da ita ba. Hakan zai iya tunzura wasu mata da ba sa son aure da kuma wanda suka riga suka yi auren. To, kama Nafisa Abdullahi zai iya kasancewa malaman Musulunci da suka zo suke maganganu a kanta zai sa kawwame mata rayuwarta ne, wanda idan ba hakan aka yi ba, don zaunawa a wa'azantar da ita akan maganganun da take yi ta daina kuma ta janye, wanda zai sa kuma wasu mutanen su afka mata. Kuma ba ta da alaƙa da masana'antar Kannywood da ake zagin jarumai. Wannan a kalle shi iya Nafisa Abdullahi. Jarumin da ya yi magana, a yi magana a kansa. Ba muna kare 'yan masana'antar Kannywood ba ne, amma Nafisa irin maganganun da take yi a karan kanta take yi, ba da yawun masana'antar Kannywood ba. Wanda da dama jarumai sun zo sun la'anci kuma sun kalubalanci irin kalaman da Nafisa Abdullahi take yi, ba sa akan layi.